Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi ko a shi matsayin shi da tallafi ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 56. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarshen gwamnati wacce ta zo da ke faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci da gaskiya da amana da ihsani. Kuma gwamnati ce a Najeriya ita kaɗai ce mai taken cewa gwamnati a tafin hannu, kowa ya gani. Lalle kam a zuwa yanzu, in kowa bai gani ba, in kowa bai sani ba, in kowa bai gane ba, mutanen Katsina, jihar Katsina sun gani, mutanen jihar Katsina sun gane, mutanen jihar Katsina sun fahimta. Insha Allah a cikin wannan fitowa za mu ƙara ba ku labarai masu sahihanci. Amma kafin mu shiga cikin wannan bayanai masu sahihanci, ga saƙonni. Saƙon farko shine, jiya na ba ku labarin malaman ɗibbu da duba da tsafi da aka yi safar su aka kawo su garin Katsina, aka aje su a wani hotel mai suna Liyafa Hotel, aka ba su aiki mai mahimmanci na rufe bakin Mahadi ko kassara shi ko kashe shi. Har aka samu wani gafalalle daga cikinsu, wai shi Mallam Haruna Kolo, wanda ya rantsuwa cewa ya rantse da Allah in zuwa safe Juma'a ta yau Mahadi bai mutu ba, to shi ya zama kafiri a bakinsa. To yau da Juma'a, har an taso sallar Juma'a, har ƙarfe 4:30 ta wuce, har an yi la'asar, ga kuma Mahadi na ci gaba da wayan mutane da kawunansu. Abin da rage mu Kolo, kafirci dai ya tabbata, baki shi ka yanka wuya. Amma da yake Allah mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin ƙai ne, mai afuwa ne, ya sake kalmar shahada, ya dawo cikin musulunci a ci gaba da rayuwa. Sannan ina tabbata mashi ga Allah, ko jiya da ya wannan ikirarin na san ƙarya yake, saboda shi abin da ya sa gaba tsafi, tsubbu, Lata, Uzza, Manata, Hubal. Shi kuma Mahadi abin da ya sanya gaba asma'ullahi husna, Falaki, Nasi, laqad ja'akum, Amana Rasulu, da sauran kange-kange da kariya wadda Allah subhanahu wata'ala ya sauka a Alkur'ani da wanda Manzo sallama ya koyi da dukkan ɗalibin sira da kuma ɗalibin hadisi. Wannan shine madogara, shi yasa na ce kai tsaye ƙarya ne, ba zai faru ba. Kuma ko da wani abu kwatankwacin haka ya faru, imani na ya fi ƙarfin in ce Mallam Haruna Kolo ne. A'a, dama can Allah ya tsara, Allah ya shirya, Allah ya rubuta a cikin littafin shi na Lauhul Mahfuz. Saboda ƙaryan mai tsafi, ƙaryar ɗan tsibbu, Ƙaryar duk wani mai surkulle. Wa makaru wa makarallah, wa makarna makaru, wallahu khairul makirin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wa la quwwata illa billah. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Saƙo na biyu tunatarwa ne. Mai girma gwamna, kawa Allah, kawa girma Allah, kawa matsayin Allah, ka ceci waɗanda suka aji aiki ba a biya sakonansu ba. In dai kana son ka zauna lafiya a rayuwarka, ka guji hakkin mutane a wuyanka. Waɗanda suka aji aiki watan 7 zuwa watan 12 2018, an fara yi musu screening ma an tsaya. Shi shugaban kwamitin screening bai son screening ya ƙare saboda kuɗin da ake biyan shi kullum. Sannan ga wulakantar da mutane da yake yi. Ba a gama ba bare a biya su. Waɗanda suka aji aiki January 2019 su ba a ma fara nasu ba. Mai girma gwamna, ina za ka da wannan haƙƙin ran lahira? Wasunsu sun mutu, marayun nan suna jiran haƙƙinsu, masu takaba sun gama suna jiran haƙƙinsu, magada suna jiran haƙƙinsu. Duk abin da ya same su, mai girma gwamna, sai Allah ya kama ka da kuncin da suka ciki a ciki. A gaggauta a biya mutanen nan haƙƙinsu. Hakki ne ya rataya a kanka. In ba mai gaya maka, na gaya maka ne a matsayin yayana, kuma in jawo hankalinka, kila abubuwa su yi maka yawa, ka manta ko kuma ba a gaya maka ba. Sannan labaru sun bi ko'ina yanzu a duniya, a yanar gizo-gizo, a jaridu na paper, a gidajen rediyo. Duk magana jihar Katsina kaɗai ake yi yau kwana 3 da ya wuce. Magana me ake yi? Wai gwamnatin jihar Katsina ta ɗauri aniya, ta ɗaura ɗamara, za ta gina ma 'yan bindiga daɗi da masu satar shanu da awaki da masu satar mutane, za ta gina masu matsugunni na dindindin, za ta ba su gidaje kyauta, za ta ba su shaguna a kasuwanni, kuma za ta ba su kuɗin jari, wai don su daina ta'addanci. Har an riga an ce gidajen nan za a gina su a cikin Rugu, za a gina su a 'Yan Tumaki, za a gina su a Mai Dabino, za a gina su a Sabuwa, za a gina su a Faskari, kuma za a ba su shaguna, za a ba su gidaje, dukkan su kyauta. Wannan, mai girma gwamna, in ma ba wanda ya gaya maka, daƙiƙanci ne na ƙarshe, cin zarafi ne na ƙarshe, renin wayo ne na ƙarshe, rashin sanin makama da madafar mulki ne na ƙarshe. In ba haka ba, mai girma gwamna, ka diba iya adadin mutanen da aka kashe a ƙananan hukumomin guda takwas, iya irin dukiyar da aka salwantar, gidajen da aka ƙona, shanu da tumaki da raguna da akuyoyi da aka sata aka kore, gonaki da aka hana mutane zuwa. Sannan 'yan gudun hijira na ƙauyukan nan suna nan makarantu daban-daban a wulaƙance, a kaskance. Duk gwamnatin jihar Katsina ba ta yi tunanin biyan su diyyar rayuwa ba, da biyan su diyyar gidajensu, da sake gina masu gidaje, da maida su gonakinsu, da sai masu takin noma, da gyara asibitocinsu, da gyara makarantunsu. Wai duk wannan bai damu gwamnatin jihar Katsina ba. Abin da ya damu shine 'yan ta'adda tsiraru, wai su ne za a kambama, a yi magata, a kashe ma dukiya, su kuma wa'ancan ko oho. Daga cikin abubuwan da ke hana ɗan adam da gwamnati da duk wata hukuma zaman lafiya har abada shine Allah ya isa wanda aka zubar da jininsu.
Allah ya isa wanda aka salwantar da dukiyarsu, gwamnati na gani. Allah ya isa wanda aka tauye mutu, ake tauye ma haƙƙinsu, gwamnati tana gani. Irinsu Allah ya isansu da kukansu da jininsu ya isa ya hana gwamnati cin nasara har abada, kowace iri ce, komi ikirarinta na addini, komi ikirarinta na gaskiya, komi ikirarinta na cewa gwamnati ta mutane. Wannan shi na ga ya kamata in jawo hankalin mai girma gwamnati, mai girma gwamna, kuma in hankaltar da shi cewa wannan shine babban ƙalubale na mulkinsa. Ya sake tunani, ya tuntuɓi mutane masu hankali, masu nutsuwa. In ko aka ci gaba da yin wannan abun ba tare da la'akari da rayuwar 'yan gudun hijira ba da dukiyarsu da rayukansu, to lalle manya-manyan jami'an gwamnatin jihar Katsina suna buƙatar cikin gaugawa a je nan asibiti na masu taɓin hankali, dukkansu a duba ƙwaƙwalansu, a tace ƙwaƙwalansu, a gano me ya samu irin wannan ƙwaƙwalwa wadda bata san abin da ya dace ta yi ba a lokacin da ya dace ta yi. Idan masu kallo ba su manta ba, a cikin fitowa ta ta 53 na ba ku labarin yadda Mustapha Inuwa, sakataren gwamnatin jihar Katsina, wanda ke riƙe da kuɗin harkokin tsaro na jiha tun da wannan gwamnati shigo har yanzu, ya ɗauki kuɗi zunzurutu tsakanin shekara ta 2015 zuwa ta 2019. Ya kashe kuɗi zunzurutu biliyan 3 da miliyan 718 da dubu 818 da naira 452. Kuma na haskaka muku takardu wanda adadinsu ya kai haka. In ba a manta ba kuma, fitowa ta 54 na gaya muku Mustapha Inuwa na amfani da salo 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 16 wajen kisan kuɗin tsaron jihar Katsina. Na ce muku insha Allah zan kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine kuɗin da ya kashe da sunan cewa ya ba jami'an tsaron DSS, sojoji, 'yan sanda, civil defense, Road safety, vigilante, cewa ya ba su kuɗi adadin biliyan 3 da miliyan dubu 718 da dubu 818 da naira 152 a matsayin kuɗi ne wanda za su riƙa sanya ido a kan harkokin tsaron Katsina, security surveillance. Fitowa ta 54 na ba ku labarin salo na biyu mai suna Ruga Forest, dajin Ruga. Shi kuma ya ce akwai wani lungu wanda ya haɗa Zamfara da Katsina. Kuma ya ce abin da ya sa yake wannan Ruga Forest Project shine ƙaimin da sojojin Zamfara ke sa ma 'yan ta'adda, 'yan bindiga, 'yan satar dabbobi, ya sanya Mustapha Inuwa na jin tsoron kada mutanen su shigo cikin wannan burtali su faɗo Katsina. Sai ya ɗauki ɗawainiyar sojoji da 'yan sanda da SSS da civil defense, wanda da kanshi ya rubuta adadin su 420. Ya ce ya sa su ne su je su toshe wannan kafar kada 'yan ta'adda su shigo. A wannan lokacin na ba ku labarin cewa cikin shekarun da ya fara wannan Ruga Forest Project, tun daga shekara ta 2017, ya kashe biliyan 2 da miliyan 300. To sababbin takardu da suka zo hannuna daga kafar gidan gwamnati na jihar Katsina sun tilasta mani in sake dawowa da maganan wannan Rugu Forest Project. Saboda mi? Saboda wallahi adadin nan ya tashi daga biliyan 2 da miliyan 300. Mustapha Inuwa ya kashe biliyan 7 da dubu 800 da miliyan 899 da dubu 49 da naira 402.
Tsakanin shekara ta 2017, 18, 19, 20. Kuma insha Allahu kowanensu shekara ta 2017 gashi zan karanta shi kuma zan saka shi tare da wannan murya ku gani. 18 zan haskaka duk takardun da Mustapha Inuwa ya rubuta, ya sa hannu, yanayin buƙata a bashi kuɗi, mai girma gwamna kuma ya sa hannu da sa hannun gwamna. Zan sa muku shekara ta 2019, sannan shekara ta 2020. Wannan shi ne ƙarshen ƙididdiga kuɗin da aka kashe a Ruga Forest Project ƙarƙashin gwamnatin Aminu Bello Masari, amma ƙarƙashin ofis ɗin kayan gwamna, kayan mataimakin gwamna, sakataren gwamnati Mustapha Inuwa, shi ya sarrafa kuɗin nan gaba ɗaya, ba mai hannu sai shi a ciki. Shekara ta 2017 ga yadda abin ya fara. Ranar 14 ga watan 4 sai rubuta mai girma gwamna cewa, mai girma gwamna, ina sanar da kai cewa gwamnatin jihar Zamfara ta miƙe ta sa ma 'yan ta'addan Zamfara ƙaimi wa'anda ke cikin dajin da ya haɗa Zamfara da jihar mu ta Katsina, ta yadda na shiga cikin damuwa, ina gudun kar matsi ya masu matsi, wuta ta masu wuta, su ƙullo ta cikin burtali su haɗa su shigo Katsina, don akwai dajin da ya haɗa mu da Zamfara. Saboda haka na gama dukkan shirye-shirye da shugaban bataliyan sojoji ta 35 ta jihar Katsina, na gama dukkan tsari da kwamishinan 'yan sanda, na gama dukkan shiri da DSS, na gama da civil defense, na gama da vigilante, na gama, na haɗa gaba ɗaya Road Safety Commission, na haɗa runduna ta mutum 420 za su je su toshe mana wannan kafar, su hana 'yan ta'addar Zamfara faɗowa dajin Ruga. Saboda ina buƙatar mai girma gwamna ka ban miliyan 345 somin taɓi don in raba mu wa'annan jami'an tsaro. Mai girma gwamna ya rubuta ya ce na baka izini, ga sa hannun mai girma gwamna kuma za ku gani. Rana 21 ga watan 5 sai ya ƙara rubutawa ya ba da dalilan ne da ya bayar cewa yana sa a bashi miliyan 125. Shi ma mai girma gwamna ya bashi. Kuma cikin wannan watan 15 ga wata, 21 ga watan 5 ya ce a bashi miliyan 125. Wan shekare bayan kwana ɗaya sai ya ce a ƙara mai miliyan 98 a wannan dai dalilin farko da ya bayar na Ruga Forest, a ƙara mashi miliyan 98. 19 ga watan 6 sai ya ce a ƙara masa miliyan 198, shi ma aka bashi. Dalilin dai wannan dai magana ta toshe wannan kafa tsakanin Zamfara zuwa Katsina. Ranar 26 ga watan 6, ku diba, 19 ga watan 6 ya karɓa, 26 ga watan 6 bayan kwana 7 sai ya ce yana son a bashi miliyan 95 da dubu 740. Mai girma gwamna ya bashi. Sannan 21 ga watan 8 sai ya ce yana son a ƙara maimaita wannan kuɗin, amma sai ya ce a bashi miliyan 325, aka bashi. Sannan 28 ga watan 9 sai ya ce yana son miliyan 210, sai aka bashi. Idan masu saurare na bina za su ga cikin shekara ta 2017, daga watan 4 da ya fara karɓar kuɗi zuwa watan 10, zuwa watan 9, cikin wata 5 abin da Mustapha Inuwa ya karɓa hannun gwamna biliyan 1 da miliyan 396 da dubu 740. Insha Allah ga yanan na sa muku tare da muryar nan a WhatsApp, za ku ga takardar da Mustapha Inuwa Kasida ya rubuta, za ku ga lambar reference ɗinta a sama, za ku ga sa hannun Mustapha Inuwa, za ku ga kwanan wata na kowace kuɗi da ya ce a bashi, za ku ga sa hannun mai girma gwamna ya amince a bashi. Shekara ta 2017. Shekara ta 2018 sai ya ci gaba.
Me ya fara? Watan ɗaya sai ce, "Mai girma gwamna, wa'annan mutanen, mutane Allah ku saurara, lambar Mustapha Inuwa na mutanen nan, rundunonin da ya haɗa na mutum 420 ba ta taɓa canza ba lamba. Amma ku ga yadda kuɗaɗen nan ke canzawa, su yi sama, su yi ƙasa, su linka, su komo rabi." 1 ga watan 2 shekara ta 2018 sai ya ce na neman miliyan 492. Mai girma gwamna a wannan ranar ya ce mashi ya yarda a bashi, kuma aka bashi. 17 ga watan 2, ku diba, bayan kwana 14, 17 ga watan 2 sai ya ce a ƙara mashi miliyan 205. Aka ƙara mashi miliyan 205. Kuma abin sha'awa, duk kuɗin nan cash ake zuwa a karɓo su a banki. Bayan jami'an tsaron da yake cewa yana ba kuɗaɗen nan, bataliyar soja ta Katsina tana da account a bankuna daban-daban. DSS suna da account a bankuna daban-daban. Civil defense suna da account a bankuna daban-daban. Road safety suna da bankuna account daban-daban. Vigilante suna da bankuna account daban-daban. Amma saboda wani abu na son zuciya da rufa-rufa da sama da faɗi, kuɗin nan gaba ɗaya banki ake zuwa a karɓo su. Kuma za ku gani idan na buga muku bank statements, za ku ga ake ansa kuɗin nan cash, ba transfer ba ce ake yi. Ran 10 ga watan 4 sai ya ce a ƙara mashi kuɗi miliyan 400 na mutane 420. Sannan ranar 12 ga watan 6 shekara ta 2018 sai ce a ba shi miliyan 98. Ranar 20 ga watan 6, 12 ga watan 6 ya karɓi miliyan 98. 20 ga watan 6, bayan kwana 8, sai ce a ƙara mai miliyan 198, kuma aka ba shi. Ga sa hannun shi nan, ga sa hannun gwamna. Sannan bayan ya karɓa, sai kuma ya koma 11 ga watan 8, sai ce yana buƙata a bashi kuɗi nawa? Miliyan 124 da dubu 420. Sannan ranar 15 ga watan 12, ƙarshen shekara, shekara ta 2018, sai ce a bashi miliyan 196 da dubu 658 da naira 452 aka bashi. In aka buga adadin kuɗin da ya karɓa shekara ta 2018, ya karɓi biliyan 1 da miliyan 714 da dubu 78 da naira 452. Shekara ta 2019, nan ne aka yi babban ɓanna. Ku saurara ku ji da ɓannan take. Ranar 19 ga watan 2, 2019, wannan dai dalili na toshe wannan burtali da kafar Zamfara tsakanin Zamfara zuwa Katsina da runduna ta mutum 420. Jama'a ku duba, shekara ta 2017 mutum 420, ta 18 420, ta 19 420. Amma ku jira ku je da kuɗin da aka kashe. 19 ga watan 2, 2019, sai ya ce yana buƙatar kawai naira miliyan 67. Mutumin da ke ansan miliyan 492, miliyan 400, miliyan 365, wai ya dawo cewa wannan mutanen miliyan 67 ta ishe su a watan Fabrairu. A wannan watan na Fabrairu, a shekwantan ɓanaye, 19 ga wata sai ya ce miliyan 67. 21 ga wata, bayan kwana 2, sai ya ce a ƙara masa miliyan 166. Sai aka ƙara mashi. 25 kuma ga wannan watan dai, sai ce a ƙara miliyan 220. In kuka tara kawai cikin wa'annan kwanaki uku, ya karɓi kuɗi fiye da miliyan 470. Sannan 13 ga watan 2 sai ya ce yana son miliyan 124. Wuri bai canza ba, burtali na tsakanin Zamfara zuwa Katsina daji. Adadin mutane bataliya mutum 420 ba su canza ba. Sai aka ce 13 ga watan 3 Ya ce a bashi miliyan 124, aka bashi. Sannan sai ya ce 4 ga watan 4, mai girma gwamna, a bani miliyan 132. Mai girma gwamna ya ce na yi Mustapha a baka, aka bashi cash. Sannan 20 ga watan 4, bayan kwana 12, sai ya ce a ƙara min miliyan 95, aka ƙara mashi. Sannan 26 ga watan 4, cikin wata ɗaya sau uku ya karɓi kuɗi, sai ya ce wannan a bashi miliyan 325. In kuka haɗa miliyan 400, ya anshi miliyan 540 a cikin watan 4 kawai. Watan 5, 18 ga watan 5, sai ce a bashi miliyan 131. 24 ga watan 5, bayan kwana 7, sai ce a bashi miliyan 97. Kuma kusa tashi miliyan 200. Sannan 27 kuma ga watan 5, sai ce a ƙara miliyan 102. Shi ma cikin sati 2 sau uku ya anshi kuɗi, cikin wata ɗaya, watan 5, sau uku ya anshi kuɗi. Kai sau huɗu ga wata ma, 29 ga watan 5, sai ce a ƙara mai miliyan 109. Jama'a, idan aka haɗa wannan kuɗin wanda ya karɓa kawai, ga miliyan 200, ga miliyan 300, ya anshi miliyan 410 a cikin watan 5. To ga wani abin mamaki. 8 ga watan 6, wanda ke ansa wannan kuɗin, sai Allah ya mai kamun kaza kuku. Wani kamu ya masa? Ya ce, mai girma gwamna, ana nan dai ana hidimar toshe wannan kafa ta 'yan ta'adda wanda muke tsoron kasu shigo jihar Katsina a wannan daji tsakaninmu da Zamfara, kuma adadin mutanen nan 120 ba su canza ba. Amma mai girma gwamna, a wannan watan abin da ke buƙata yau 8 ga watan 6, ina buƙata ka ban naira 4,000, ka bani miliyan 4 da dubu 920, su kaɗai nake buƙata. Miliyan 4 da dubu 920, su kaɗai nake buƙata 8 ga watan 6. Ashe ashe tarko ya kawo mu gwamna, ya sa mashi alminjar don wan shekare 9 ga wata, sai ce, mai girma gwamna, a ƙara mani miliyan 262. Bayan kwana 3 sai dawo ce ma gwamna, ranka yaɗe, a ƙara min miliyan 225. Bayan kwana 2 sai ce, mai girma gwamna, a ƙara min miliyan 152. Bayan kwana 3 cikin dai wannan wata na 6, sai ce a ƙara mani miliyan 205. Sannan wallahi ran 22 ga wata, bayan kwana 2, sai ce a ƙara mashi miliyan 25. In aka tara za a ga cikin wannan kwanakin 25, miliyan 230, miliyan 380, miliyan 705, biliyan 1.5. Haka ya karɓa a cikin watan 6 kawai. A cikin watan 7 sai ce, mai girma gwamna, 18 ga wata, mai girma gwamna, ina son ka bani miliyan 209 kan wannan hidima ta tsakaninmu da Zamfara, wannan burtali da nake so a toshe kan 'yan gudun, kan 'yan ta'adda, kar 'yan ta'adda su faɗo. Mai girma gwamna ce a baka. 18 ga watan 7, 26 ga watan 7, kusan bayan kwana 6, sai mai girma gwamna, kuɗi sun ƙare, a ƙara mani miliyan 58. Mai girma gwamna ce a bashi. 28 ga watan 7, bayan kwana 2, sai ce a ƙara min miliyan 98, aka ƙara mashi. 11 ga watan 8 sai ce a ƙara mai kuɗi nawa? Miliyan 148 da dubu 890 da naira 950. 14 ga watan 8, ga 11, 14 ga watan 8, sai ce a ƙara mashi miliyan 124 da dubu 420.
10 ga watan 10 sai ce a ƙara mai miliyan 135. 19 ga watan 10 sai ce a ƙara mai miliyan 91. 17 ga watan 11 sai ce a ƙara mashi miliyan 114. 19 ga watan 12, ƙarshen shekara, sai ce a ƙara mashi miliyan 159. Idan aka buga adadin kuɗin da Mustapha Inuwa ya karɓa hannun mai girma gwamna, babban yayana, His Excellency Right Honorable Executive Governor Katsina State, Dallatin Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, Mustapha Inuwa ya karɓi biliyan 3 da miliyan 579 da dubu 230 da naira 950 a shekara ta 2019 a Ruga Forest Project. Abin da ya karɓa kenan. Shekara ta 2020 gata, shi ma ga yadda ya fara. 21 ga watan 1, mai girma gwamna, a bani miliyan 75. Mutanen 420 ba su canza ba. Inda ake gadin nan, wani burtali, wata kafa ta Zamfara, Katsina, ba ta canza ba. Shekara 4 ka ce kana da da mutane 420, dare da rana, safiya da marice, babu canjin salo, ba canjin location, ba inda aka ba a gaya mutane nasara ba ko rashin ta, ba komi. Mutanen cikinsu ba wanda ya mutu, ba wanda ya ji rauni, ba wanda ya ritaya daga aikin soja ko aikin 'yan sanda ko aikin SSS ko aikin civil defense ko aikin vigilante. A'a, suna nan bulbulbul, lafiya lau, shafaffu da mai. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda ya yi ritaya. Bayan da ne wannan Ruga Forest Project, sai zo ya ce mani, billahi lazi la ilaha illa huwa, a wannan wurin suna ganin 'yan bandit ba abin da za su yi musu. Ya ce min dalili, motocinmu a wannan wurin gaba ɗaya wanda ake amfani da su motoci guda biyar ne, kuma yana rantsuwa da girman Allah batir ɗaya suke amfani da shi. Kuma yana rantsuwa da girman Allah ya taɓa wata 6 bai fito ba, amma sai a wata 2 kuɗin abincinsu ba a basu ba a cikin dajin. Ya roƙe ni ce dan Allah in sa ya sunansa, ya zo ne ya kawo gudunmuwa. Shi ya bar aikin soja, ya haƙura aikin soja, lokacin shi ya wuce, ba yanzu ba. 21 ga watan 1, Mustapha Inuwa ce a bashi miliyan 75, aka bashi. To ga wata kuma, 14 ga watan 2 sai ce a mai da kuɗin nan miliyan 10, amma dai mutanen nan suna nan su 420. 18 ga watan 2, ashe kwantan ɓauna ya alkwana, sai ce a ƙara mai miliyan 178. 25 ga watan 2 shekara ta 2020 sai ce a ƙara mashi miliyan 192, ashe kwantan ɓauna ya. Sannan 11 ga watan 3 sai ya ce a ƙara mashi miliyan 325. Mutumin nan yana son miliyan 325 because ya anshi miliyan 325 ta kai so 11 daga shekara ta 2015 zuwa yanzu a dalilai daban-daban. Sannan 2 ga watan 4 shekara ta 2020, wannan shekarar, sai ya anshi miliyan 132, ya buƙata, gwamna ya bashi. 19 ga watan 4 sai ya ce mai girma gwamna ya ƙara mashi miliyan 192. Idan ka haɗa daga watan 1 zuwa watan 4 na wannan shekarar, ya karɓi biliyan 1 da miliyan 104 a hannun gwamna. Idan ka tara adadin kuɗin da Mustapha Inuwa ya karɓa a Ruga Forest Project, wani tanadi da Mustapha Inuwa ya da kansa saboda a kare 'yan ta'addar Zamfara, wanda ƙaimin sojojin Zamfara masu yawa, yana tsoron kar su faɗo a cikin jihar Katsina ta wani burtali wanda ya haɗa tsakanin Zamfara da Katsina, da sojoji 420 wa'anda ya haɗa sojoji, 'yan sanda, DSS, civil defense, vigilante, ya anshi biliyan 7 da miliyan 899 da dubu 49 Da naira 402. Shi yasa na yi ta mamaki, wai ina Mustapha Inuwa ya samu ƙarfin hali ya tara 'yan jarida wannan satin da muke ciki, wai yake ce masu abinda gwamnatin jihar Katsina ta kashe gaba ɗaya a kan harkar tsaro tun daga shekara ta 2015 da suka hau gwamnati har ya zuwa Septemba wannan watan da muke ciki, ya ce shi dai abin da ya sani sun kashe biliyan 4 da miliyan 270. Dukkan jaridun ƙasar nan sun ɗauka, wanda bai karanta ba ya je yanar gizo-gizo je ga muryar Mustapha da hotonsa da abin da 'yan jaridu suka buga. Mahadi na cewa wannan ikirari nasa ƙarya ne, yaudara ce, cuta ce, sama da faɗi ne. Ga takaddun da Mahadi ya dogara da su, kuma ina sanar da mutane cewa wallahi wannan takaddun ba su kaɗai ba ne ba. Wannan takaddun abin ta kusa sa hannun Mustapha Inuwa na buƙata a bashi kuɗi, da kuma sa hannun mai girma gwamna yayana na cewa ya yarda a saka mashi kuɗi.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi ko a shi matsayin shi da tallafi ko a matsayin inda yake wakilta, ba za su ya sa hannu.
Wa'annan takardun ina da wasu irinsu wanda bayan mai girma gwamna ya ba da izini, department na budget sun ba da abin da ake ce ma release. Shi ma kowanne zan haskaka muku release na kowace shekara wanda suka yi daidai da wa'annan kuɗin. Banda release, wallahi zan haskaka muku ga abin da ake ce ma catalog of security expenditure incurred by Katsina State Government from June 2015 to April 2020, total of 54 months. Wannan kuma shi banda buƙatar da Mustapha Inuwa ya rubuta, banda sa hannun gwamna, banda release na gwamnati, to kuma ina da cikakkar shaida tun daga wannan kwanakin har zuwa ƙarshe inda aka nuna an biya kuɗin nan a sashen biyan kuɗi na jihar Katsina. Expenditure Control Unit sun biya kuɗin nan, kuma ba su biya kuɗin nan a jahilce ba, a'a, sai da suka ɗauko kwanan wata da account da aka cire kuɗi da kuɗin da aka cire da kuma reference number na release da kuma kwanan wata. Expenditure control ina da shi, shi ma na wata 54. Sannan banda wannan hujjar, wallahi ina da bank statement. Duk bankin da aka cire kuɗin nan, in ka ɗauko za ka ga abinda Mustapha Inuwa ya nema a bashi, da abinda gwamna ya nema ya yi ba da izinin a bashi, da abinda kwamishinan tsarin kuɗi na budget ya aika release, ya aika ma kwamishinan kuɗi, da abinda kwamishinan kuɗi ya ba da umarnin account da biya, da abinda expenditure control suka biya, da abinda yake a account na statement na account. Wallahi duk bakin su ɗaya, kuɗin daidai ɗaya, ba bambanci ko ba tsakaninsu. Wai wannan ita ce gwamnati mai cewa ta zo ta yi mulki bisa ga adalci da ihsani da gaskiya da sanin ya kamata da amana? Wai wannan ita ce gwamnati wadda ta akan faifai? Wai wannan shine sakataren gwamnati mai ce maku an kashe biliyan 4 da miliyan 270 a cikin shekarun nan gaba ɗaya har zuwa yau? Sannan yau ga Mahadi na gaya muku cewa ƙarya ne, akwai salo-salo 16 wanda gwamnatin jihar Katsina da Mustapha Inuwa suke amfani da su da sunan kashe kuɗi domin tsaron dukiya da rayuka da mutuncin mutanen jihar Katsina. Ni fa daga wannan abun da na gyara na Ruga Forest Project da sauran wanda za ku gani a wannan shiri na 56 da 57 da 58, Wallahi ban ƙara baiwa yayana mai girma gwamna Alhaji Aminu Bello Masari, Right Honorable His Excellency, ban ƙara baka uzuri cewa baka san abin da ake yi game da kuɗin tsaro ba. Tunanina, Allahu alam, ka san duk abin da Mustapha Inuwa yake ciki. Tunanina shine ko dai kana tsoronsa, ko akwai abin da kuke yi da kai da shi wanda kake gudun kada ya tona maka asiri, ko kuma kana amfana da wannan ɓannar, ko kuma ka fito ka yi mutane bayani mai ka sani. In ba haka ba, babu sauran uzuri wallahi tsakanina da kai. Sai ma na ci gaba sauran bayanai, mutane za su fahimci cewa ba kuma sauran dalilin uzuri tsakaninmu da kai. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amma.